Ko kuke kai wa ƙara na cewa ni ɗan ta'adda ne, amma ni ban taɓa kai muku hari ba, kuma ku kuke kawo mun hari. Kun san an kai mun hare-hare ba ɗaya ba biyu ba, ko kun sani? Kun san an kai mun hare-hare ba ɗaya ba biyu ba, ko kun sani? A hanyar gwaranmu ta Bauchi an kai mun hari, kun sani? A Gombe an kai mun hari, sun kai hari, haka ne? To Allah da ikonsa, a wancan lokaci ɗin waɗannan 'yan ɗariƙu sai suka rubuta complain against me, suna ƙara na a wajen jami'an tsaro na DSS cewa menene, ni ɗan ta'adda ne. Ko gane ba ne? Alhali su suke kai min hari. Allah da ikonsa, su jami'an tsaro ɗin sun yi bincike, sun yi bincike a kaina, sai suka ga ai a lokacin darakto ɗin ma da yake kai Inyamuri ne. Darakto na DSS na Bauchi Inyamuri ne, ba musulmi ba ne. Ya kira ni ofis ɗinsa. Da na je, ya nuna mun fayil haka tudu fim, ya ce duk wannan fayil ɗin nan naka ne, complain against you, kai kaɗai. Sai ce to muna baka shawara, a gwargwadon bincikenmu kana buƙatan jami'in tsaro, ni kenan. Alhali kuma su masu kawo min harin kuma su suka yi ƙara, ni ko ban taɓa kaiwa ƙaran wani ba. Kaga sharri ko? Su ne suke kai min hari kuma su suke kaiwa ƙara. To jami'an tsaro sai suka yi bincike, suka ga ban taɓa kai musu hari ba, kuma suna ce ni ɗan ta'adda ne, kuma su ga sun kakkawo min hari. Ka daki mutum kuma kai kai kuka, a ba ka hana shi kuka ba ne, ka mari mutum kuma kai ka menene don sakarci ka fashe da kuka. Ko kuke kai wa ƙara na cewa ni ɗan ta'adda ne, amma ni ban taɓa kai muku hari ba, kuma ku kuke kawo mun hari. To da jami'an tsaron suka ga kasa suka ce to, suka kira ni suka ce to za a bani chief details, shine bodyguard wanda za mu riƙa tafiye-tafiye da shi, duk inda zan je mu tafi da shi, yana bi na da bindiga. To lokacin na ce masa yana yi shawara, ya ce to je na yi. Bayan na yi shawara na ce na yarda, sai aka bani wani DSS ana ce masa Musa. A'a, farko wani ne Musa ne, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Sai na ce musu a'a, in za a bani, a bani musulmi wadda in lokacin sallah ya dame sallah da shi. To za a kawo wani yaro ana ce masa Ibrahim dan Misau ne, yanzu ya zama babba ma, yana DSS din har yanzu. Ya zanto inda za mu je duk muna har aikin haji ta shi muke tafiya. Shikenan ana cikin haka, a lokacin ne ma shi Fantami minista yanzu sai je samu Inyamuri ya ce wai shi ma dole a bashi, ni kaɗai ne malami? Sai ya ce masa to ai kai ba da taɓa kawo ƙaranka, kai ba da taɓa kawo ƙaranka, baka buƙatan wani, kuma ba taɓa kai maka hari ba, an taɓa kai masa hari? Kuma me ma yake faɗa da za ka yi masa hari, me yake faɗa shi? Tatsuniyan gizo da ƙoƙin iya. To abba waye da kai mata hari? Ƙarshe ƙarshe sai da ya rubuta petition against shi wannan director ɗin, aka ɗaga shar Abuja, rubuta petition da kansa yake game ce kaga malam, kaga abin da abokin kai mun Fantami ya zazzage ni a office ɗina, kuma ya kai ƙara na Abuja, kaga daga ne shi da kai shi jaji wajen makaranta can. To na abin da yake son ce muku, a wannan lokacin sai aka bani chief details, duk inda zan je da bindiga muke tafiya da shi. Yana da bindigansa pistol yana nan. In Saudi Arabia ne da shi muka tafi, in duk Abuja ne da shi muke tafiya. To yana daga cikin wannan lokacin ma zuwa wajen Dr. Ahmad din ma akwai wannan lokaci din, tare cewa ni ma ina da nawa. Saboda me? Saboda na karɓi lasin nawa nake, akwai lasin a jiki. Kuma su suka saka na aka kai har Abuja zamanin Obasanjo, aka ce a zo a binciki gidana. Da aka zo an samu bindiga, amma ina da lasin ɗinta, ko ba haka ba ne? To a nan
Dr. Idris, kai makaryaci ne. Idris Dutsen Tanshi, wallahi kai makaryaci ne. Ƙaryarka ta bayyana, kai ɗan ta'adda ne. In kai ba ɗan ta'adda ba ne, saboda Allah, kamar Sheikh Ahmad Bamba, ka tafi da makami gidan shi, saboda rashin imani naka Idris, rashin tausayi.
Rashin girmama na gaba. Idris, ka je ka harba bindiga a falon shi haka bula mai kafet, sannan ka ce wannan ba ta'addanci ba ne, kuma ba za mu faɗa mu duniya gaskiya ba. Ko ƙaran bindigan ya ji ka firgitar da shi, baka aikata haramun ba. Malam bai Ahalari bai kawo ba, wa ihanatihi wa takwifihi bi ghairi haqqi shar'iyyin, da wulaƙanta musulmi da tsoratar da musulmi haramun ne. Ka tafi ɗakin babban malami Ahmad BUK, Ahmad Bamba BUK, ka harba bindiga, sannan ka ce wannan ba ta'addanci ba ne. Idan har ka ce wai ka yi ma bindigan ka lasisi, gashi dai malamin ko Ahmad Bamba ya faɗa, ya ce har almajiranka suna da bindigogi da suke bin bayan ka, su kuma ina nasu lasisin? Waye ya ce ka mallake bindiga sannan kuma almajiranka su ma gabaki ɗaya su mallake bindiga? Gashi dai Dr. Ahmad Bamba BUK shi ya faɗa. Ahmad Bamba malaminka, hatta mabiyanka dukkan suna da bindiga. Wallahi Idris ba ka da tausayi, Idris ba ka da imani, ba mutumin kirki ba ne kai Idris Abdulaziz. Idris Abdulaziz, a duba kwakwalwarka. Idris Abdulaziz, ba ka da gaskiya, ga ka zabo matsoraci. Matsoraci, in kai gwarzo ne, ai bai kamata za ka fita ma sai ka fita da ainihin escort ba. Ashe matsoraci ne kai Idris Abdulaziz. Matsoraci ne kai. Sannan in ban da sharri, ka ce wai 'yan bid'a, 'yan biɗa, wai ka ce wai 'yan ɗariƙu su ne suke bin ka su kashe ka, mutanen zaman lafiya. 'Yan ɗariƙa ko sauro la ta ta'allaman na izar 'yan ɗariƙa, fa inna zalkalka ibadullah fala tudir aki ibadallah. Shehu Ibrahim ya ce dukkanin halittun Allah da kake gani bayan Allah ne. Ko yawa Shehu Ibrahim, wallahi ko sauro ne ya cije ka karka kashe shi, domin bawan Allah ne. Ballantana dabba. Ni ɗin nan mai ɓaro ta, in zan yi layya, tausayin abin layyan ma nake ji, yanka shi. Nakan ɗauki shekara da shekaru ban yanka dabba da hannuna ba saboda tausayi. Ballantana halitta, in iya tafiya da makami dan wani in ya taso in kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma hakka danganta Idris, saboda baka da adalci, hakka danganta wai ta'addanci, wai an kawo maka hari yan Tijaniya, wai a kawo maka hari, wai an kawo maka hari an ce za a kashe ka. Haba Idris, wallahi duk duniya sharrin ka ya koma maka. An san mu Tijjanawa, wallahi al'azim Idris, yan zaman lafiya ne. Kai da kanka ka faɗa, kace da Amerika da Ingila da Faransa sun san cewa mu sufaye da 'yan Shi'a 'yan zaman lafiya ne. Ku ake shakka, ku ne 'yan ta'adda. Da kanka ka faɗa, kace ku ne matsalolin Amerika, ku ne matsalolin Ingila, ku ne matsalolin Faransa. Sun gane ku ba kwa son zaman lafiya, amma in dai 'yan Shi'a ne, in dai 'yan ɗariƙa ne, su an san su 'yan zaman lafiya ne. Mu 'yan zaman lafiya ne. Eh, wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama, wanda su ne wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, wanda in jahili ya zo da rigima, a'a, salaman salaman, zaman lafiya, zaman lafiya. Mu kenan 'yan ɗariƙu. Har za ka yi ƙarya, Dr. Idris, ka yi ƙarya? To in dai ba ƙarya kake ba Dr. Idris, kai ɗan ta'adda ne. Wallahi gwamnati, wannan ɗan ta'adda ne, ki kama shi, ki bincike shi, yana koya ma ɗalibansa ta'addanci. Idan ka ce Idrisu, idan ka ce ka mallaki bindiga mai lasisi, almajiranka waye ba su dama su mallaka? Kowa ya mallaka bindiga, waye ba su dama? Gashi Dr. Ahmad Bamba ya tabbatar da almajiranka ma suna da bindigogi, suna binka a baya dan kare ka. To an ji a kaddara Idris baka da hankali, Idris baka da adalci, Idris kai dan ta'adda ne. Idris, mun faɗa, kai ɗan ta'adda ne. Gwamnati, wallahi ki bincike wannan mutumi, ki hankali da shi, kuma ki kama shi, ki ƙara bincikan shi. In ka ce bindiga ne kawai ka mallaka kuma tana da lasisi, amma gashi ai da muryarka. Yan uwa, bari in sa muku kuji. Mizat, akwai dokar da ta ce ba gwamnati ba mutum ya mallake mizat? Akwai dokan da ba gwamnati ba mutum ya mallake miza sannan ya mallaki ainihin bom? Yan uwa, bari ku ji da kunnen ku inda Idris Abdulaziz ke faɗa wa almajiransa cewa in ya kama su mallake bindiga, su mallake bindiga ba tare da izinin gwamnati ba. In ya kama su mallake bom, oh, bom shi ma ana tare da shi saboda kare kai ne. In ya kama su mallaki mizat, ma'ana nukiliya, su mallaki nukiliya. ‘Yan fashi ina suke samu? Kaga Idris na koya ma yaransa ta'addanci. Gwamnati, ki ji wannan. Duk kwaskwarimar da zai karya ne. Wannan mutumin ku sami idanu, ku samu wannan mutumin idanu, dan ta'adda ne. Shi ma nukiliya da bom, shi ma dan ka kare kanka ne zaka mallaka? A ina ta'addanci?
To kun ga irin sunan almajiran Ibn Taymiyya wanda suka samo asali daga wurin malamin su Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya da kanshi ya faɗa, ya ce ni ma na yi kisan kai. Bari sa muku kuji, bari ku ji maganar nasa.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita.
To ƴan uwa, kun gani ko? Kun tabbatar da wannan Idris ɗan ta'adda ne ko? Kun tabbata ko? To wannan a ina ya koyo? Ya koyo a wurin malamin sa ne Ibn Taymiyyah. Wallahi, wallahi Ibn Taymiyyah, ka duba cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake faɗa mislu shakhsil ladzi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe shi sana kamsa ashara, shekara 15 da ta wuce. Ibn Taymiyyah ya kisan kai ko musulmi, ta'addanci shi ya koyar. Laqad qatala sayfu shar'i man qatala, haƙiƙa takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Ibn Taymiyyah ya kashe mutum, wai sai ya ce wai takobin shari'a. Mislu shaksin lazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe kamsa ashara sana, shekara ta 15. To a wurin Ibn Taymiyyah, Idrisu Abdul Aziz, ka koyo ta'addanci. Mun faɗa, mun ce lalle kai ɗan ta'adda ne. Kuma da kake magana kake cewa wai almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi, wallahi ka zo hannan Kaduna za ga almajiran Shehu Ɗahiru Bauchi zaman lafiya. Ba za ka taɓa jin 'yan ɗari ko an sami su da tashin hankali ba. Hatta Kiristoci suna faɗa, suna cewa lallai mutanen nan masu riƙe carbi, masu sa hoton Shehu a ƙofar gidansu, mutanen zaman lafiya ne. Amma masu barin wando a ɗangale kamar za su tsallake wuta, masu sa wandon ƙanin su, su ne 'yan Boko Haramu. Ku ne Idris, ku ne almajiran Ibn Taimiyya wanda kuka shawo ta'addanci daga wurin Ibn Taimiyya, kuka shawo ta'addanci daga wurin Ibn Taimiyya. To ƴan uwa, ku sani, ba komai Idris yake ƙoƙarin ya tallata ba, yana so ya nuna ma duniya wai 'yan Tijjaniya 'yan ta'adda ne, alhali su ne 'yan ta'adda. To in dai mai mafaɗin magana wawa ne, to ai majiyinta ba wawa bane, majiyinta ba wawa bane. Duniyar musulunci ta san mu 'yan Tijjaniya 'yan zaman lafiya ne. Da wannan nema yanzu haka Saudiya ta ɗauki ainihin almajirin Shehu Ibrahim, ɗan Shehu Ibrahim, ta bashi shine shugaban Rabi'atul Islami na Afirka. Sai dai ku mutu, mutu bi gaizikum, ku mutu da baƙin cikin ku. Sannan bayan haka Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi yanzu shine shugaban Rabitatul Islami na Najeriya. Mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da baƙin cikin ku. Domin me? Saudiya ta gane mu ne 'yan zaman lafiya ba 'yan ta'adda ba. Ku kuma ta gano 'yan ta'adda ne, shi ta yi hannun riga da ku, ba ta wata mu'amala na addini da ku. Yanzu haka ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi shine wakilin Saudiya a Najeriya, shine wakilin Saudiya a Najeriya. Za a yi ofis ɗaya a Abuja, za a yi ofis ɗaya a Lagos. Can za mu je mu baje hajar mu, mu je mu haɗa nukiliyar mu ta hujja. Mu muna da nukiliya ta hujja, shine carbin nan da Maulana Sahibul Faida, Sahibul Sautul Islam Shehu Dahiru Bauchi ke ɗagawa, wanda sai dai ku mutu. Kuma da kake kiran Shehu Dahiru Bauchi ra'asul jarima, ai ra'asul jarimati, Ra'asul bala'i ba kowa bane illa Ibnu Taymiyya. Ra'asul fitnati shine Ibnu Taymiyya. Ra'asul jarimati shine Ibnu Taymiyya. Da kan kiran Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Dahiru Bauchi ya wuce da saninka. Wai Shehu Dahiru Bauchi ya ce maka dan zina? A'a, ka tabbata kenan. Ai inda ba dan zinan bane da baka damu ba. Da abin ya dame ka saboda me? Akwai magana, there is something on the ground, there is something moving on the ground. Akwai abin da ke tafiya a ƙasa. Eh, ka damu, ka tsargu, an baka gado. Inda kai kana da yaya, wane ya rasu, aka haifa wani, sannan ni ne na uku, ka tsargu ne. Mutum kalle ka saboda Allah, mutanen kirki Allah ya ce simahum fi wujuhihim min asar sujud. Mutanen kirki za ga alaman fuskar su ga sunan face face, amma kai ka duba da ka san zunubi, yadda fuskar ka take haka zuciyarka take. Gashi baka afuwa. Wai kana cewa wai ai ya ce maka dan zina, ba za ka gafarta mai ba. Baka afuwa, haka halin manzon Allah yake. Idris, baka da hankali. Idris Abdul Aziz, baka da tunani. Ba malami bane kai, shedan ne kai Idris. Haka malami yake? Ai shi malami annabi ya ce ibtagur rifa'ata inda Allah tahlumu amman jahila alayka wa tudi man haramaka. Annabi ya ce in zaka nemi girma, ka nemi girma a wurin Allah.
Kai haƙuri ga wanda ya yi maka wauta, ka ba wanda ya hana ka. Wannan shine halin manzo Allah. Wal afi wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ji ana son mutum mai kama fushi, mai abuwa wa mutane. Ai Shehu Ɗaya Rubuci ya ce min ɗan zina, ba zan yabe mai ba, sai a gaban Allah za a mai bulala 80. In ba a ma Shehu Ɗaya Rubuci bulala 80 ba, kai za a maka bulala mai tan mai tan dubu za a yi maka. Mutanen da kama ƙarya suna nan da yawa, mutanen da ka zage suna nan da yawa, mutanen da kai musu ƙazafi suna nan da yawa. Ka zage 'yan izala, 'yan uwanka Wahabiyawa, sai Aliyu Pantami. Ko a cikin wannan bidiyon gashi kame baƙin ciki, hassada, hassada ke damunka, hassada ke damunka Idris, ciwon hassada. Alamma ala qalbika maradul hasadi, a cikin zuciyarka ya sauka ainihin ciwon baƙin ciki, ciwon hassada, kuma sai dai ka mutu. Profesa Ibrahim Makarshi ma da kake gani kana mai hassada, sai dai ka mutu, sai dai ka mutu. Wallahi tallahi Idris, sai dai ka mutu. Mutu bi gaizikum, ku mutu da baƙin cikin ku. Wannan ɗariƙa ilal amam, gaba iya gaba, gaba iya gaba, gaba iya gaba, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.